Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Wai miliyan 450 aka damfari Ummi Zeezee, shi yasa take yunkurin kashe kanta. Wannan fa shine ake cewa wai kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa. Yayin da muke ta kumfar baki ba a damu da halin da 'yar uwa take ciki ba, har yasa take tunanin da bai dace ba. Sai gashi da aka tuntube ta ta sa dokacin mutane yin tiris, wasu kuma suka bushe da dariya. A jiya manema labarai da dama, ciki har da Hausa Media, Kannywood Exclusive da VOA Hausa da sauransu, sun yi hira da Ummi Zeezee kan wannan yunkuri da ta yi na kashe kanta. Sai dai amsar da ta bayar na cewa kuɗi aka damfare ta har kusan miliyan 450 ya canza salon diramar zuwa wasan zuƙi ta malli, inda da dama ke ƙaryata ta, ciki ko har da abokan sana'arta. A fage na faɗin ra'ayi da 'yancin tofa albarkacin baki, ni ma wannan zance na an damfare ta wannan zunzurutun kuɗi bai kama hankali na ba. Sai nake ga kamar tuntuɓin harshe ta yi. Ta so ta ce 450,000 ko miliyan 4.5 ne, ta manta ta ce miliyan 400 har da hamsin. Amma sai na ji an sake tambayar ta sana'ar da ta sa kuɗin, inda ta bayyana cewa ta sa kuɗi ne da zuma fara harkar ɗanyen mai, wato crude oil. A zahirin gaskiya, duk da kuɗi sirri ne ba magana suke ba, amma bana jin Ummi ta yi mu'amala da irin wannan kuɗin ko da a lokacin da take sharafi, balle yanzu da al'umma ke ganin duniyar ta juya mata baya. In ba ku manta ba, a lokacin yakin neman zaben Atiku shekaru 2 da suka gabata, ta fito tana korafin an ba su na goro a gurin taron siyasa. Zahraddeen Sani da Sani Danja sun rabe kuɗin, an jefe ta da naira 25,000, wanda har hakan ya kusa zama rigima a tsakaninsu. Anya mai miliyan 450 za ta shiga wancan yamma ta siyasa, har tana jira a raba na goro da ita? Wannan shine ake kira da muguwar rawa gwammakin tashi. Da ta san maganganun da wannan jawabi nata ya jawo mata, da ta yi gum da bakinta, ta bar abin a ranta. Don kuwa ko yaron da ke goye ba zai kama ba. Ga dai tattaunawar ta sai da ta kasance da gidan jaridar VOA Hausa.
Muke tare a yau.
Salamu alaikum, sunana Ummi Ibrahim wacce aka fi sani da Ummi Zeezee.
To, Malama Ummi Zeezee, mun ga a shafin ki kin yi wani rubutu wanda ya ɗan ɗaga masoya hankali. Shi me dalilin da yasa kika ji har kina son ki ɗauki ranki?
To, dalili gaskiya akwai wani kamar Inyamuri, Ibo ake ce musu ko?
Eh.
So irin ɗan Neja Delta ne, sai muka yi harkan wata business da shi, irin na abin da ya shafi crude oil, kamar ɗanyen mai kenan ake faɗi da Hausa ko?
Eh, haka.
So, yawa sai muka zauna muka yi tattauna akan wannan kasuwancin, akan cewar ina so in shiga. So sai ya yanke min wasu amount kuɗi kenan, sai yanke min wasu kuɗi, ya ce da shi zan fara business ɗin. In ya so idan business ɗin ya yi ƙarfi ya tafi, na ga komai yana tafiya daidai, na ci riba, in ya so sai in ba da wasu kuɗin, amma yanzu zan fara ba da rabi. In ya so in business ɗin ya yi kyau sai kuma in yi balancing ɗinsa, in cika masa rabi.
Eh.
So ashe kawai ban sani ba gaskiya, irin kamar ɗan 419 ne, ɗan damfara ne.
Eh.
So sai da na ba da kuɗi, kuɗin kuma maƙudan kuɗi na tura masa.
Nawa, kamar nawa kenan kika tura masa?
Gaskiya suna da yawa, kamar zai kai kamar let's say in dollars na bashi, amma in dai zan canza shi zuwa, in za a converting zuwa Nigerian money, zai kai naira miliyan 450 haka in aka canza shi zuwa kuɗin Nigeria.
Eh.
So da na bashi, unfortunately ashe kawai dan 419 ne, sai ya zama na yayi duping ɗina, yayi damfara na. Kawai yana tafiya irin akan this week ne zai dawo.
Eh.
Idan ya dawo sai mu tattauna, sai kuma ya bani riba tun da na riga da na bada kuɗin wannan business ɗin.
Eh.
Kuma wani abun mamaki, har da fa turawa ya zo min, kin ga dole in saki jiki in ɗauka eh business ɗin nan fa haƙƙo ne bil haƙƙi ne, gaskiya ne.
To a ina kuka haɗu da shi har kafin ya zo miki da turawan?
Eh, gaskiya na ɗan san shi irin a Lagos haka, da yake kin san na fi zama a Lagos.
Eh.
Wani business da shi, ba wannan ne na farko ba. To ganin cewa mun yi business ɗin farko da shi na ci riba, to sai nake ganin wannan ma ai idan na yi business ɗin da shi, tunda mun yi na farko na ci riba, to a tunani na wannan ɗin ma ko da biliyan 1 na bashi ai ba zai cuce ni ba. To ashe kwata-kwata macuci ne. So yana tafiya kamar like this week, wannan satin muke so mu haɗu da shi akan mai mutum ya bani riba na. So shi kenan kawai nan nemi number ta gaba ɗaya is switched off. Social media duka handles ɗinsa babu wanda ban duba ba, su Twitter ne, Instagram, Facebook, WhatsApp, ko ina.
Duk an goge?
Na'am?
Na ce duk account ɗin nasa na akan social media an goge, babu su?
Ban ba ya goge ba, ya yi daidai blocking dina, ai ba zai goge ba tunda yana da taron mutane da yake cuta.
Eh.
So kawai sai na ji ya yi blocking dina up and down. Kawai yana yi sai na san kawai duping dina ya damfara ta yi. Kin gane?
To, to shi wannan kuɗin da kika bashi gaba ɗaya kuɗin da kika tara ne kika kwashe kika bashi?
No, ba zan ce duk kuɗin da na tara ba ne ba. Amma dai ko da gwamna ne ko kai gwamna ne a ka yi asaran kuɗi naira miliyan 450, ko gwamna ne kai ai sai abin nan ya jijjiga ka, ballantana ni yar kasuwa.
To yanzu da kika bar harkar fim tun wuraren shekara ta 2000, wani irin sana'a kike yi? Mai sauraro zai san ya.
Ina irin yawan sana'un da nake yi, na san manyan gwamnan suna bani kwangila, sannan kuma wannan harkan ma da aka damfare ni na harkan mai din shi ma ina yi, ina zuwa in saro tankoki in je marketers, akwai marketers da na sani masu harkan mai, iyayen gidana manyan mutane ne, in siyar musu.
Eh.
To harkar da
To ke a taƙaice kenan harkar mai kike yi?
ya ina harkan mai, kuma sannan na gaya miki ina harkan kwangila, gwamnati suna bani kwangila kamar contract haka, kin gane, ko na titi haka in gyara ko tituna ko makarantu ko asibitoci. To gaskiya business ɗin da nake kenan yake kawo min kuɗi.
Eh.
So shine kin ji abin da ya faru kawai da ya mini wannan cutan ya damfare ni, ai kawai na ji I hate my life. Na ji to niya ma zai ma in ci gaba da surviving saboda ya riga da ya min rugu-rugu, kin gane? Kuma na san ba waye ma tukunna ma zai kira ni ma ya ce zai mini refunding, zai maida mini da wannan kuɗin da aka cuce ni.
Yanzu kin kai ga hukuma?
Gwamna ne sai yayi da gaske.
Kin kai ƙara ga hukuma?
Ba wani karan da na kai, kawai na zauna ne na ba kai na one week, brain ina ya zama refresh, sannan in san ta inda zan bullo masa, kin gane ai.
Eh. To yanzu za mu ɗan koma baya. Masu sauraro, a baya an san kuna ɗan ma'amala da wannan mawaƙin Timaya. Shin har yanzu kuna ma'amala da shi ko kuwa?
No, ai na gaya ma 'yan jarida tun da daɗewa bana harka da shi yanzu. Harkar da ni da shi a baya ma na faɗa, na sake na faɗa, I regret it, bana son harka da shi, ko sunansa ma bana son ji gaskiya, saboda ba addini na ɗaya da nashi ba.
Eh. To, a gurguje ga tambaya ɗaya, me yasa kika daina harkar fim a baya?
Saboda ina wasu businesses ɗina da nake samun kuɗi fiye da wanda nake samu a cikin fim, shi yasa na dakatar na tafi hutu, amma dai na kusa na da sana'ata na fim as a producer, not as an actress.
Eh, to a kusa ne za ki dawo harkar fim ɗin?
Eh, I can't say, ba zan iya faɗan shekara ko rana ba, amma a raina dai na san zan dawo harkan ko ma yaushe ne insha Allah.
To madalla, muna godiya.